Duk inda matasanmu suke, gaskiyar magana, a inda duk suka tsinci kansu, kar su rena abin da Allah Ubangiji ya nufe su da yi na sana'a ko na aiki. Illa iyaka kawai ka tsaye da gaskiya da amana kuma ka jajirce. Duk abin da kake yi ka ɗauke shi da gaske. In a rijiyar zinare aka baka kana haƙota, idan baka ɗauke shi da gaske ba, ba inda za ka je. Kana ji kana gani a ɗan hakin da ka rena sai tsone ma ido. So ƙalubale bai shige kana yi ba ruwan sama ya sauko. Ka ga na farko, ko ka zo ka yi asarar fentin ka ko kuma ruwa ya dake ka ka kama zazzaɓi. Sannan babban ƙalubale shine a ka zo kana yi ka gama lissafi da mutum. Idan ka lissafi da mutum, kana zuwa sai ka tarar gurin ya canja. Wasu su ƙara ma aiki saboda kawai suna ganin cewar sun same ka a kataɓus. Idan ka tafi ba wanda zai musu kamar wannan ɗin makamancin waɗannan abubuwan. So sai ka zo ku yi ta wannan, ko kuma ma wani ikira ka sai kun fara magana da shi ko ka fara mai aiki, sai ka zo dab da gamawa sai ka nemi mutum ka rasa, sai ka zo kana ta kiransa. So gaskiyar magana, a baya na samu wannan ƙalubalen, amma a yanzu ko da ganganci mutane ba sa kwatanta yi mana irin wannan abun, saboda mun ɗauki matakai tsaurara akan faruwar irin wannan a gaba. Amma a baya dai an samu waɗannan ƙalubale.
To gashi
Sannan sai na yara da zaka zo ka ɗauko yaro, mutum ya kawo kansa Bahaushe, ka koya masa sana'a, ko uwarsa ko ubansa ba zai taɓa zuwa ce ma ya gode ba, bai ma san inda ɗan yake zuwa ba. Kawai ɗan ne yake da sha'awar izo i koyi wannan sana'ar a gurinka, kuma ije ya zama da ita zai riƙe su, da ita zai duk abin da zai yi. Daga ƙarshe wataƙila ma kai, wataƙila ma ka zama ko abokin gabansa, ko kuma ni ba ma maganar abokin gaba ba, a'a, iyayen su ma iya cewa mun gode. Sai dai in wani abu ne na kaddara ko na tsotsi ya faru, shine zaka iya ganin uban mutum ko uban yaro. So gaskiyar magana, shi ma daga ƙarshe na dakatar da ɗaiban irin wa'annan yaran gaskiya tuntuni a wannan lokaci.
Na to gashi kana zane kuma kana siyasa. Ya ake haɗa taura biyu lokaci guda?
To ɗan adam, dai ka zo duniya daman baka da hutu. In kaga ka huta, to ka je ka a kabarinka, shi ma sai ka abu mai kyau na kirki. Da haka in dai ka shigo wannan duniya tamu, za ka haɗu da ƙalubale iri-iri, kuma dole ne sai ka tsaya ka zage dantse, ka buɗe sosai ƙwaƙwalwarka, ka baje lafiyar da Allah ya baka wajen kare mutuncinka da na iyaye da na ƴan uwa da na ƴaƴaye da dukkanin wanda wani haƙƙi nasa ira ta a wuyanka.
Ta
Ita siyasa, akwai abubuwan da zaka ta gani na ɓacin rai, ka rasa yadda ma zaka kawo wa al'umma ɗauki ta kai ko ka shiga ciki ka ba da gudunmawarka. Amma idan kana cikin wannan layin, sai ka ga Allah ya sauƙaƙa ma hanya ta wajen wahalar samar da yadda za a magance wannan matsalolin. Mun shiga siyasa duk da irin waɗannan abubuwan, kuma kamar yadda na gaya ma a baya, mun sha gwagwarmaya irin ta aikace-aikacen nan. Za ka yi sha'awar cewar a siyasance za a iya ɗaukan kama a kai ka ƙasar waje ka je ka yi karatu a scholar ɗin da ake yi. Duk wannan ya ba da interest ɗin ka shiga, wanda kai kana gani ka san kai ɗan talaka ne, mawuyacin abu ne ka samu damar da za ka je wata ƙasar ka je ka samu karatu kuma ka samu training a wancan ƙasar. Harkar ta koma sai ɗan wane da wane, sai wa ka sani wa isan ka. So dole muna ji muna gani muka kutso cikin wannan abubuwan. Akan kanmu muna godiya ga Allah, mun samar da yara wanda suka yi karatu, sun yi university ma, sun samu aikace-aikace. Wasu mun ɗan samu musu aiki daidai gwargwado, wasu kuma alhamdulillahi a sanadiyar wannan siyasar tamu mun yi ƙoƙari wajen gina rayuwarsu ta samar da abin da za su yi na sana'a da sauran kasuwanci. Duk an yi daidai gwargwado akan wa'annan abubuwa.
Na to ita harkar siyasa wani taimako ta baka wajen ci gaban zanen ka?
Kamar shine ana gaya ma, most of the ministry da na je na irin aikace-aikacen nan, ai siyasa ce. Ko akan zane na, ai da na shiga ne inda ina yin wani abubuwan, watakila na je ringa yin portrait, ina kai wa kwamishinoni, ina yi wa daraktoci da sauran wanda suke da ruwa da tsaki a gwamnati ko a siyasance. Don na irin wannan portrait din ina siyarwa, har ma na tsinci kaina na dilmi a kai a irin portrait ɗin nan. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, akwai irin gurare da dama da ya ba da umarni na je na ringa aikace aikace, wanda ko gidansa yanzu ka je, har yanzu nan da nake ma magana, zaka tarar da hotonsa. Irin aikina ne wanda umarni ne daga gurinsu na zo ne wannan abin. Shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna, ya shirya taro na musamman na shan ruwa da mu, wanda na riga na ba da wannan hotuna da na zazzana masa da shi da deputy ɗinsa, deputy gwamna. Haka shi kansa Sanata Malam Ibrahim Shekarau, haka shi kansa wannan a gwamna na yanzu To muna cikin yin wannan shi nasa kuma Allah ya sa muka canza layi a tafiyar siyasa. Amma dai magana ta gaskiya, shi wannan harkar ta zane shi kansa ya ƙara haɗa ni da wasu manyan 'yan siyasa. Na yi zanen, sanadiyar wannan suka sani, sanadiyar wannan wasu suka ringa bani aiki a ma'aikatunsu daban-daban na gwamnati.
Na to tunda ana ta gwagwarmaya a harkar siyasar, idan gaba aka zama wani abu, wataƙila aka samu wani mukami na siyasa, za a aje zanen ne ko za a haɗa biyun a
To ai mukami na siyasa, ko gwamnatin baya da ta shige ina ciki. Ni ne confidential secretary DG to DG Special Service, Kano State Government House, Kanal Umar Malami. Kuma bayan wannan, kafin in zama ma, na riƙe shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bani, ya sani a kwamitinsa na tsaro na yaƙin neman zaɓensa, wanda na riƙe a shugaban kwamitin yaɗa labarai na babban kwamitin tsaro na yaƙin neman zaɓensa 2019.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasa domin ganin sun dogara da kansu akan harkar sana'a?
Kawai kiran da zan yi matasa shine, na farko, da abin da kake yi ka ɗauke shi da gaske. In a rijiyar zinare aka baka kana haƙota, idan baka ɗauke shi da gaske ba, ba inda za ka je. Kana ji kana gani, a ɗan hakin da ka rena sai tsune ma ido. La iyaka ba wai an rasa abubuwan da ake yi ba ne, amma ko me kake yi, ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka, ka buɗa, ka ga ta yaya za ka zama da abin na zamani, ta yaya za ka samar da wasu su zo su zauna a wannan inuwar taka, ta yaya kuma za ka yi abin da al'umma da yawa da gwamnatoci za su iya amfanuwa da shi. Ni ina ba da shawarwari a duk inda matasanmu suke, gaskiyar magana, a inda duk suka tsinci kansu, kar su rena abin da Allah Ubangiji ya nufe su da yi na sana'a ko na aiki. Illa iyaka kawai ka tsaye da gaskiya da amana kuma ka jajirce. To shine zaka ga an je inda duk ba a taɓa tsammani ba. Wanda ko a yanzu nan da nake ma wannan maganar, yanzu haka ma'aikata ce da take fadar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma ba a jam'iyyarsa nake ba. A yanzu zaka ga a cikin hotunan nan, wata 6 da suka shige sun gayyace ni na je ne wannan aikin. Yanzu ma haka gobe insha Allah, yanzu ko na sauka ko ina kan hanya, zan je wannan ma'aikatar a da zan je in yi hotuna na jirage, jirage ne na ruwa wanda zan je in yi aikace aikacen su. Kuma da yawa akwai mutanen da na ɗiba daga nan ma za mu tafi mu yi wannan aikin da su.
Shi Waro mobile artist ne ko yana da gurin zama?
Ni gaskiya ina da gun zama, amma dai na fi karkata a mobile artist, inda a gurin zaman na sai ka je sau 5 ma baka ga ina aiki ba saboda wata aiki a waje.